Last one. Waɗannan mutane da kuke gani, na farko suna cikin ƙungiyar 'yan ta'adda ɓarayin daji, masu sata, satar mutane, fashi da makami, satar mutane domin neman kuɗin fansa. Sannan suna cikin mutanen da su kuma suka shahara wurin ba da labari na sirri da kuma gayyato ɓarayi su zo su yi mutane ta'addanci. Informants kenan. So kamar yadda kuke gani, an kama su ranar 19, a ranar 8 ga watan 8, da misalin ƙarfe 8, lokacin da muka samu labarin sirri, da Aliyu Sama'ila da Kabir Aminu da Shagari Abubakar da Umar Garba da Sani Lawal da Murtala Abubakar da Basiru Abdullahi, dukansu suna zaune a Layin Kwari da ke ƙaramar hukumar Ɗanja. Wani lokaci a watan da ya wuce na June, sun shiga gidan wani bawan Allah, Abdullahi Muhammad, da ke Layin Kwari a Ɗanja. Bacin sun sassare shi, sun masa mugayen raunuka, sun saci matarsa da kuma mahaifiyarsa. Kuma lokacin da suke ƙoƙari za su yi daji da ita, jami'anmu da 'yan bijilanti suka samu labari, inda aka yi musayar wuta, Allah ya sa suka gudu suka bar waɗannan mutane waɗanda na faɗa muku, matar shi wannan bawan Allah da mahaifiyarsa, aka cece su a hannunsu. Sannan ranar 7 ga watan 8 har ila yau sun ƙara dawowa shi wannan ƙauyen, inda suka shiga gidan wani bawan Allah, Yunusa Ɗanjuma, suka fasa shagonsa, provision store, kuma suka kwashe kayayyakin da ke cikin wannan provision store wanda kuɗinsa ya kai naira 393,000. Daga nan suka je gidan wani bawan Allah, Alhaji Murtala Yakubu, kuma suka saci matarsa, suka ɗauke ta, mai suna Fatima Murtala, 'yar shekara 25, wanda suka daji da ita. Suna hannunmu kuma ga su muna gudanar da bincike. Kamar yadda kuka gani, ba musu suke yi ba. Wannan bawan Allah shine shugabansu kuma zai yi bayani. Ya sunanka?
Sunana Aliyu Ismail.
Aliyu Ismail.
Ismail. Eh.
Shekarar ka nawa?
Shekara ta
Shekarar ka nawa?
Shekara ta 30.
30. A ina kake da zama?
Ina zaune a Layin Kwari.
Layin Kwari. A ina Layin Kwari?
Ƙaramar hukumar Danja, Local Government.
Danja.
Katsina State.
To, ka ji zarge-zargen da ake muku, ya bayanin yake?
To, da yadda bayanin yake, lallai wannan mata ta Alhaji Murtala, a ranar da ake magana, lallai kamar yadda aka yi shiri, waɗannan mutane sun kira za su zo. Ni suka kira a waya kuma sun zo sun ɗauki wannan mata tabbas.
Kai ka ba su labari?
Shi wani yaro ne, Ibrahim.
Wane ne ya zo ya ɗauke ta?
Wanda Shi ya taho tare da ɓarayin.
Ibrahim. Ibrahim yaronka ne?
Eh, yaro na ne.
To.
Yana daga cikin wanda muke gudanar da al'amuran.
Wannan al'amuran.
Eh.
Aka ɗauke ta.
Aka ɗauke ta.
To, sai aka yaya?
Suka tafi da ita.
Aha. Nawa aka biya, ko har yanzu ba a sake ta ba?
Eh, to har yanzu dai muna nan dai, ba dai mu ji wani
Tana hannu, har yanzu tana hannu. To, sai kuma wanne?
To, sai shi kuma magana Inusa wanda aka ce an buɗe mai shago. Gaskiya ban san da wannan ba. Shi dai wannan dai na ɗaukan mata, tabbas an ɗauke ta.
To, waɗannan ɓarayi an ce kana hulɗa da su, su wani ana ce masa ko Dogo da su wane ne?
Eh, shi wannan Dogo sau ɗaya muka taɓa haɗuwa da shi. Shi ma kuma dalilin haɗuwa ta da shi dalilin wancan.
Waye?
Ga can na ƙarshen can.
Kai zo.
Shi ne ya kai ni wurin shi, ya haɗa ni da shi.
Ehe. Daga nan shi kuma Dogo ya haɗa ka da suwa da suwa?
Ya dai rarraba lamba ta ga mutanensa.
Da mutanensa suke kiran ka?
Suka ringa kirana.
Kana ba su labari?
Za su zo, za su zo dai ba su zo ba, sai wannan lokaci suka zo suka ɗauki wannan mata.
To, yanzu duk a wannan harkar waɗannan mutanen fa?
Wayannan da duk da su muka shirya.
Da waye da waye?
Gabaki ɗayansu ga su nan, da Shagari Abubakar, da Umar Garba, da Kabiru Aminu, da Murtala Abubakar, da Basiru Abdullahi.
Duk tare kuke wannan harkar?
Tare muka yi wannan shiri.
To yanzu tunda kuka fara wannan harka, kamar nawa ka samu?
Wannan shine karo na farko wanda
An baka salalaka?
To ai suna can.
Ba a riga an kai kuɗi ba, kuma kai ga ka kana nan.
Eh.
To yanzu me za ka ce akan wannan abu da kuke yi? Ga ku kuna cikin gari tare da al'umma, amma kuma a ƙarshe ku kuke zalunta al'umma, ku kuna haɗa baki da ɓarayin daji, kuma a zuwa kwashi 'yan uwanku, a kwashi iyayenku, a kwashi maƙotanku, kuma da hannunku kuna ciki kun sani.
To, farko dai abin da zan ce ga al'umma shine wannan dai al'amari ya riga ya faru, sannan kuma muna tuba ga Allah, sannan kuma muna tuba ga mutane gabaki ɗaya. Allah ya yahe ma kowa. Insha Allah mu ma muna roƙon Allah da kar ya sake samu mu ƙara aikata irin wannan aiki.
To amin, amin, Allah ya shirye ku. Ku je ku zauna. Ci gaba.
Sunana Umar Garba, ina zaune ne a ƙaramar hukumar Danja Local Government a garin Layin Kwari. Abin da na sani dai shine abin da ya faru a bara shi ya haɗa mu da wancan bawan Allah, kuma tun daga nan bai ƙara haɗa mu ba.
Me ya haɗa ku?
Shine ya ba mu nomba mun kira ta.
Lambar waye kuka kira?
Nomba Alhaji Murtala.
Waye Alhaji Murtala?
A nan garin mu yake, wanda kuke cewa Alhaji Murtala ne Yawwa.
Wanda aka shiga gidan shi ɗin nan. Ya ba ku lambar wayar shi, sai kuka yi mai?
Sai muka kira shi, muka yi masa barazana da cewa muna son kuɗi gaskiya.
Ko za ku ɗauke shi ko babar shi ko matar shi?
Yawwa, ko za mu ɗauke shi.
To sai aka yaya?
To daga nan sai ce nawa muke so, sai muka ce masa muna son kuɗi da yawa gaskiya. Shine sai ya ce kawai nawa, shi muka ce mishi kawai nawa yake ganin zai iya bada ba tare da ya takura ba. Shine sai ce zai iya bada ₦100,000. Shine sai muka ce masa wannan ba magana ba ce, amma dai ƙara magana. To tun daga nan kuma idan muka kira shi, dama mun yi ne don mu tsorata shi, kuma muka ga baya wani jin tsoro. Muka kira shi wani lokacin sai ya ce uban waye. To tun daga nan kuma da ni da shi da wannan ɗin gaskiya ni da ban ƙara magana da kowa ba.
To yanzu abin da kuka yi kuna ganin daidai ne?
To a tun daga wannan lokacin da muka yi nadama.
Wancan ɗin ai shi laifi ko bayan shekara nawa ka yi shi yana nan.
Eh, ai na faɗa abin da na sani ne, ko ba haka ba?
Ka je ka samu Alhaji Murtala?
A'a.
Ka gaya mishi ka ce wannan wayar ku ne, ga wanda ya sa kuka yi.
A, ban same shi. Amma dai a wannan karo ya sani, amma dai a wancan karan gaskiya bai sani.
Ka san cewa laifi ne ka kira wani ka razana shi ka ce ya kawo kuɗin fansa ko za ka zo ka ɗauke shi?
Na sani, na sani laifi ne.
To me yasa ba ku kawo kanku ga hukuma ko shi kansa Alhaji Murtala kun gaya masa ba?
Kuskure ne, ka san kuma kuskure da abin da ya riga ya faru ya riga ya faru.
To yanzu me yana nadama ku?
Yanzu tuban yanzu nadaman mu shine kawai muna nadama ga shi Alhaji Murtala, sannan kuma muna tuba ga Allah da ya yahe mana, sannan shi kuma kun da abin da ya kaya shi.
Cewa abin da kuka aikata kun san laifi ne ba daidai ba ne.
Mun san laifi ne, of course, ne.
Mun san laifi
To Allah ya shirya, Allah kuma ya karɓi tubanku.
To amin, amin dai.
Mun gode.
To madalla, ku je ku zauna.
Yalla.